Kai, dole sai na yi magana saboda an shiga hakkinmu don uwar mutum. Dole sai mun yi magana, an shiga hakkinmu, an shiga hakkinmu, an ɗau hakkinmu. Muna zaman zamanmu, muna zaman zamanmu. Ranar me ko ya ce Aminu hau social media, ina hawa sai na ga an yi posting wai an saka rana, wai za a yi zanga-zanga. Za a yi zanga-zanga, eh, su waye za su yi? Arnan Najeriya, wai saboda an zagi wata ta an yanka wata, an kashe wata tsinanniya kafura ta zagi Annabi. Muka ce alhamdulillahi, dama ranar da muke jira kenan. Muka je muka ibo addina malam da wukake da baran. Wallahi mai washin anguwanmu, mai wasa wuka na anguwanmu ya samu kuɗi ya fi 20,000 a ranar. Muka kwana celebration, sai na ji fit, ban ga 'yan zanga-zanga ba. An ja mana rai, Allah ya isa. Idan kun san ba za ku fito mu ci uwarku ba, ku daina cewa za ku fito. Wannan ba halin Kirista na gari bane, ba ɗabi'ar arne na gari ba kenan. Shi arne na gari, ingantaccen arne, in ya ce zai abu yake. Da kuka ce za ku fito, me ya hana ku fitowa? Don gutsun uwarku, kun ja mana rai. Washin wuƙaƙen mu yanzu wa zai mayar mana da kuɗaɗen washin da muka yi? Mun gama wasa wuƙa, za mu ci gutsun uwarku. Sai da kuka ja mana rai, muka dinga murna, za mu yi shahada, za mu kashe na kashewa. Kun ƙi fitowa, ubanku ya ci kai. Na ma taɓa ganin arne mara kunya irin na Najeriya? Na taɓa ganin arne mara kunya irin na Najeriya, musamman na Arewa? Ta zagi Annabi Muhammadu a kashe ta, ku fito zanga-zanga. Da duk uban da ya rubuta abu a takarda ya ɗaga hede ya ga da takardan da hannun shi sai mun cire dan uwar mutum. Mu akan mu fa da kuka gan mu fa a duniya fa, jiran tashin alkiyama muke. Tashin kiyama kaɗai muke jira. To mutumin da ke jiran tashin kiyama, wace bala'i zai ganta dame shi? Dama ba mu ajiye komai ba a tsakiya, dan an haɗa sama da ƙasa an fasa, mu bai dame mu ba. Dan me cin uwarku? Ba abin da muke da shi a tsakiya. Mu ba mu kyata da tashin kiyama muke jira. Mutumin da ke jiran wannan ranar, ran da Allah ya ce wa ummihi wa abi wa sahibati wa bani li kulli imri'in minhum yawma izin sha'ani yughni. Kaga uwarka da ubanka da matarka da 'ya'yanka ka gudu. Mu da muke jiran wannan bala'in ranar shine har wani ɗan tsinanniya wai zai fito Biyafara, wai mu ji tsoro. Uban da bai fito Biyafara ba, ubansa ya ci uwarsa. Allah ya isa ja mana rai da kuka yi, kuka ce za ku fito zanga-zanga, ba ku fito ba. Mun gama shirin za mu kashe na kashewa, kun ki fitowa. Allah ya isa tsakaninmu da ku arnan Najeriya. Ban taɓa ganin ma kafiri mara kunya irin ɗin Najeriya ba. Da kun ci uwarku, da kun fito zanga-zanga ranan, da kun gane ƙananan kafirai ne ku. Arnan ƙarya ma, ku da bulala ma zai sa ku yi kalmar shahada. Ka je ka ga arne a da zamanin da da zai sa hannun shi a wuta ya ce in dai wutan nan ne, Allah ya mai azabar da ita. Ku da yanzu dan gutsun uwarku. Duk uban da ya fasa fitowa zanga-zanga, ubansa ya ci uwarsa. Wanda bai yi Biyafara ba, a raba ƙasar. Mu tashin kiyama ma muke jira, ba abin da zai dame mu dan me.